Annabi ya ƙirga abubuwan da in ka yi su Allah yana gafarta ma zunubi. Baka roƙe shi ba, ba sai ka ce Allah ka gafarta min ba, Allah yana gafarta maka. Sai annabi ya ce na ɗaya, ka yi alwala cikakkiya a lokacin da rai bai so. Shine ake cewa kamar misali ana tsananin sanyi, kaga mutum ba zai so ya yi alwala ya wanke sau uku uku ba, duk da sanyin sai da kai alwalan nan sau uku uku. To a dalilin haka Allah yana gafarta ma zunubi. Manzo Allah ya ce i'malul aqdami ila masajidi, mutum ya taka da sawunsa ya tafi masallaci, nan ma ana gafarta ma zunubi baka roƙa ba. Annabi ya ce wantizaru salati ba'da salati, jiran sallah bayan an gama wata sallah, nan ma Allah yana gafarta ma zunubi. Idan aka gama sallar magrib ka zauna kana jiran a yi sallar isha kafin ka koma gida, a dalilin haka Allah yana gafarta ma zunubi ba kama roƙa ba. Wannan hadisin Abu Huraira ne, kaga ya dace da riwayar Sayyidina Usman, kuma hadisin yana Sahihul Jami' Sagir hadisin 926. To idan muka duba wancan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an za a gafarta wa mutum abin da ya gabata na zunubinsa. To akwai sharadi, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka ɗauki hadisi guda ka yi aiki da shi ba sai ka yi la'akari da sauran riwayoyin hadisin. Yanzu kaga a wancan hadisi Annabi ya ce za a gafarta ma zunubinka da ya gabata. To wannan gafarar ba za ka same ta ba sai da sharaɗi. Akwai sharaɗi. Wannan sharaɗin ya zo ne ta hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga abubuwan da ake gafarta wa mutum zunubi a kai. As-salawatul khamsu, salloli biyar, sallar azhar, la'asar, maghrib, isha'i, wal jum'atu ila al jum'a, sallar juma'a, wata juma'a ta zo ka samu, wata juma'a ta zo ka samu, to tsakanin juma'o'i ɗin nan Allah yana gafarta maka. Haka sallolin farilla, ka samu sallah ta asuba, ka samu sallah ta azhar, ka samu sallah ta la'asar, to sai Allah ya gafarta ma zunubin da ya auku a tsakanin sallar asuba da azhar, tsakanin sallar azhar da la'asar, tsakanin la'asar da maghrib. Manzon Allah ya ce wa ramadanu ila Ramadan, watan Ramadan ya zo aka yi azumi da kai, wani watan ya zo aka yi azumi da kai, sai Allah ya ce duk zunubin da ke tsakanin Ramadan biyu a yafe maka. Annabi ya ce kaffaratun mukaffiratun ma bainahunna, hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Annabi ya ƙirga su, anan ne aka samu sharaɗin da kaji ana cewa za a gafarta maka zunubi. Wannan sharaɗin bai zo a wancan hadisin ba, amma ya zo a wani hadisi. As-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna. Sai annabi ya ce idhajtunibatil kaba'iru. To kaji sharadi, kana son a gafarta ma zunubi saboda alwala, kana so a gafarta ma zunubi saboda ka taka zuwa masallaci, kana so a gafarta ma zunubi saboda ka yi azumin Ramadan. To manzon Allah ya ce sharaɗinsa in ka nisanci babban zunubi, izajtunibatil kaba'iru, idan an nisanci babban zunubi. Idan ba a nisanci babban zunubi ba, ba za a gafarta maka ba. Kaga kenan akwai sharaɗi, saboda haka dole sai mun kiyaye. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu salawatil khams wal juma'a ila al juma'a, hadisin 233. Akwai riwayar da ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa malam tugushal kaba'ira, in dai ba a auka ma babban zunubi ba, to za a gafarta ma zunubin da ya wuce. Ashe kaga akwai sharadi, in dai ba a auka ma babban zunubi ba,